Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Kurinjo, kashi na 26, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kalle-kalle take duk lokacin da ta ɗago sai sun haɗa ido ta madubi, daga ƙarshe ta daina ɗagowa. Duk yanda suna Nasirin suka so ta shiga hira su kin shiga ta har suka isa gida. Zar da Salma suka samu tsaye tsakar gida suna jiran isowarsu da ɗansu ɗan shekara 1 a hannun Zaid. Da sauri Aliyu ya fita ya ƙarasa ya rungume Zaid tare da bubbuga bayan shi. Sun kasa magana sai murmushi suke sakarwa junansu. Kallon Salma ya yi tare da ɗaga mata hannu. Ita ma hannun ta ɗaga mishi tare da cewa sannu da dawowa. Ya ce yauwa. Kallon ɗan hannun Zaid ya tare da ɗan jijjiga hannun yaron. Ya ce ya kake soja? Murmushi yaron ya yi mishi. Zai da kalla ya ce ba dai har ka zama daɗi ba. Zai da ce to me zan jira? Aliyu ya kalli bayan su. Zura da suka shige fat ɗin Ami tare da Salma ya shafa kanshi tare da cije baki yana jan iska. Ya ce don Allah fa. Zai ne ya galgale dariya tare da cewa ya dai ko akwai budurwarka a can ne? Tsaki Aliyu ya ja tare da miƙa wa yaron hannu, da sauri yaron ya je. Aliyu ya ɗauke shi ya ce ka fara magana? Kai yaro ya ɗaga mishi, murmushi Aliyu ya ce Zai ba dai ka haifi muskili ba. Bata fuska zai da ya tare da cewa ya na iya, an ce dama hali na bin suna. Ya sunan shi? Zai da ce sunanka. Sosai Aliyu ya nuna farin cikin shi suna ɗan hirarsu na yaushe gwamo har suka ƙarasa falon Ammi. Lala wai har kowa ya fara wa cikin shi abinci ni an manta da ni. Dariya suka saka. Ammi ce ta ce to ba dole ba ka tsaya gurin wannan kurman takwaran naka. Kallon shi Aliyu ya ce wai da gaske baya magana ne? Mami ta ce ina fa yana magana sare amma kafin ya yi sai ka yi da gaske. Yaro shi ko irin surutun nan na yara ma baya yi. Abba ne ya ce na ga gwara in ya gama Zuhura yana mata ‘yan magana. Kallon Zuhura Aliyu ya tana cin abincinta cikin nutsuwa. Kallon filet ɗin gaban Zai ya ce ikon Allah, wato kowa nashi ya sani. Mun shigo tare amma an sa mishi abinci ni ba a sa mun ba ko? Dariya aka yi Ami ta ce wani kam yaushe ka fara doguwar magana ne? Na ga tun jiya sai magana kake kamar ba kai ba. An bata fuska ya ce na dole ne Ammi saboda kar ku ce an daɗe ba a haɗu ba amma sai na nuna halin. Ko a ce na nuna baƙin halina. Dariya suka saka ganin yanda ya ƙarashe maganar kamar Ammi kamar zai yi kuka. Girgiza kai Ammi ta ce Zura zuba mishi abinci. Miƙewa Zura ce tare da tambayar shi me zai ci. Ya ce komai ma. Saka mishi fried rice ta yi da coleslaw sai kuma fefe ciki na gefe ta tura mishi gaban shi. A hankali ya fara ci yana ba takwaran shi suna gama ce suka koma falo aka fara hira. A take muskilancin Aliyu ya dawo ido kawai yake bin su da shi iyakacin shi eh ko a'a. Mikewa Ami ta ce ni na yi nan tunda wanda aka zauna hirar dan shi ma halin ya motsa. Dariya suka saka suna kallon shi murmushi yayi. Abi ma bayan matar shi ya bi. Mami ce ta dube ta ce ai nan gidan zaka dawo ko? Kai ya daga mata. Kallon Zura ta ce to Zura da Nasirin sai ku je ku gyara wa hamman ku ɓangaren shi na san yayi kura. Tana cikin magana Abu ya tashi ya fice tana gama ta bi bayan shi. Zura da Nasirin suka miƙe kicin suka shiga suka ɗauko abin da za su yi amfani da shi suka fice zuwa ɓangaren shi. Suna shiga Nasirin ta ce gaskiya ni falon zan gyara ɗakin kuma ke sai ki je ki yi. Ki gyara har da toilet ɗin. Har ta Zuhura ta ce sannu ko tare da cire kimono ɗinta ta rataye a kan ƙofa. Mayafin ma cirewa ta makale shi. Ta fuzi kayan kawai ta nufi ban ɗakin ɗaya ɗakin. Kafin ta gama wankewa ta gyara komai ta fito Nasirin ita ma ta gama na cikin falon. Lalle ma Nasirin wato aikin ciwa-ciwa kika yi. Ta bai baki Nasirin ta ce wallahi na gaji ga ma'aikata na maimakon su su yi mishi aiki sai a wani haɗa mu da aiki. Ke da kike aikin lada sai ki ci gaba amma ni yanzu zan gama falon nan in je in yi wanka in huta. Zura bata kula ta ba ta ga yau Nasirin ji take da masifa ko duk gajiya hanya ce oho. Ta wuce ɗaki ta barta. Tsayuwa ce tana kallon tsarin ɗakin komai fari.
Gaskiya ya mata kyau. Sai da ta gama kalle-kallenta tukunna ta fara gyara ɗakin. Daga cikin wajen kayan shi ta fara ta gyara gurin, ta shirya mishi kayan shi da ya zo da su, ba wasu masu yawa ba ne. Ta shimfiɗe bedsheet, tana gamawa ta kunna bana, dama ta ga turaren wuta a ɗakin, ta saka, nan take ɗakin ya ɗau ƙamshi. Leka falon ta ga har Nasirin ta gama gyaran ta tafi. Girgiza kai ta yi ta gyara wajen da bata gyara ba. Ta ɓangaren Aliyu, yana zaune shi kaɗai a falon Ami da yake su zai sun wuce. Danna wayar shi yake yi. Ya ga shigowar Nasirin, ba ta yi mishi magana ba, shi ma bai ce mata komai ba. Haurawa ta yi, ya miƙe ya fice yana tunanin sun gama aikin. Yana fita ya tsaya ya kira nan ogan shi. Gaisa suka yi, tambaye shi ya dai, ya ce aiki yake so ya dawo. Cikin farin ciki ogan nashi ya mishi maraba, ya ce ya shigo Kaduna nan da jibi zai yi magana da sauran. Godiya ya mishi tare da ajiye wayar. Daidai lokacin da ya ƙaraso falon, ɗakin shi ya shige kai tsaye yana yaba aikin da aka yi wa ɗakin nashi. Wardrobe ɗin shi ya buɗe yana murmushi, tabbas aikinta ne, dan su Nasirin ba su taɓa mishi aikin sun shirya mishi wardrobe ba. Cire kayan shi ya ɗaura tawul. Toilet ya buɗe ya shiga. Yana shiga ita kuma tana juyowa, ihu ta saki saboda tsorata. Gashi za ta iya cewa tsirara dan tawul ne kaɗai a jikin shi. Duk ƙirar ƙarfin shi jikinsa a murmurɗe ya fito. Tafiya ta za ta faɗi saboda tsorata, amma kafin ya jawo ta sai da ta buge kafarta da jacuzzi ɗin cikin banɗakin. Kuka ta fara mishi tana yarfa hannu. Murmushi ya tare da cewa ke kam kin bani da kuka. Ƙafata sai da ya tsayar da ita tukunna ya ce oya tafi. Kasa tafiya ta yi sai ƙarasa wani kukan. Wai da gaske kike yi? Ba za ki iya tafiya ba? A hankali ya magana ba da faɗa ba. Hannu ya sa ya ɗauke ta, ta zaro manyan idanuwanta tare da saurin zagaye hannayenta ta sunkuyar da kanta. Sabida mamakin yadda ya ɗauke ta, gashi ba za ta iya musu musu ba balle ta ce ya ajiye ta. Sai da ya kai ta kan gadonsa tukunna ya ajiye ta. Buɗe ido ta yi ta saurin rufewa ganin yadda yake kallon ta. Kallon kafar da ta bige yayi ya kama ta. Ƙara ta saki, a hankali ya rinka lankwasa yana ja mata, kuka take hawaye shabe-shabe. Sai da ya ji kafar ta yi ƙara tukun ya sake ta yana kallon fuskar ta. Dariya ce ta so kama shi amma sai ya fasa. Ya ce kin cika raki wallahi, don wannan ciwon kike yi wa kuka. Baki ta turo sa hannu ya dalle bakin. Hawaye ta ci gaba da yi. Ya ce na gaji da wannan saurin kukan naki. Da zafi fa. Tabe baki ya ce in kin je ki sa man zafi a kafan nan. Kai ta ɗaga mishi ya ce da kai ne miki magana. A hankali ta ce to. Ganin yana zaune yana kallon yarinyar nan komai zai iya faruwa shi yasa ya miƙe tare da shigewa ban ɗaki. Ita kuma ta fice daga ɗakin tana murmushi tare da sake tunano yanayin su daga jiya zuwa yau. Tana ji kamar su dawwama a haka. A Kano ta yi landing ta ƙara hawa wani jirgin zuwa Jos. Da yardar ta isa gidan su Rooks. Da ta gama sukul har ta wacce ta gama sukul har ta fara aiki amma bata yi aure ba. Tana shiga Rus ta taso da gudu ta rungume ta tana nayi missing ɗinki bestie. Murmushin yaƙe kawai ta mata ta ce Rus na shiga uku. Ɗagowa Rus ta yi ta ce me ya faru? Ayush ta ce Rus Aliyu ya sake ni saki uku. Zaro ido ce ta ce me? Garin yaya aka kika yi saki haka? Ayush ta ce mu ƙarasa ɗakin ki. Ina son na baki labari kuma na huta. Jan hannunta Rus ta yi zuwa ɗakinta ta kira masu aikinta suka haɗa mata ruwan wanka ta faɗa toilet. Tana fitowa ta shirya cikin wando jeans da t-shirt ta kama ta a ɗin kanta ta kame shi. Sai da ta ci abinci ta ci ta koshi tukuna ta fuskanci Rux da ta yi tagumi tare da kafa mata ido. Ta ce ya sizi bari in haɗa mana conference call. A take idon Rux ya cika da hawaye ta ce baki ji labari ba. Ayush cikin mamaki ta ce labarin me? Rux ta ce Zai da Lucy sun yi gasasshen koken wanda ya ajalinsu. Me? Na shiga uku. Hawaye Ayush ta fara tana tuna rayuwar da suka yi. Ba salati ba ambatan Allah, ba ambatan Allah sai kuka kuma da take yi. A hankali ta ce Afrifa.
Rose ta ce tun da muka gama school ba mu sake waya da ita ba, sai bayan shekara ɗaya ta ce min ta gama service ɗinta. Iyayenta sun gane abin da take yi, sun mata horo mai tsanani da ta zata ba za ta yi rai ba, kuma sun aurar da ita ga cousin brother ɗinta, kuma ba a Naija za su zauna ba. Girgiza kai Ayush sai ta ce yanzu shikenan fa, komai ya zama tarihi. Kawai ki share, ya aka yi Aliyu ya sake ki? Ayush ta ce wallahi ban sani ba. Kin ji kin ji, ta bata labarin abin da ta gani. Ta ƙara da ina tsoron Allah ya sa ba wani ɗan uwan shi ya gani ba. Shi yasa nake son gobe mu yi sammakon zuwa gurin na kan tudu. Rose ta ce to. Hira suka dan taba kafin kowa ya kwanta. Da asusu ba suka yi wanka, ba wanda ya damu da sallah. Suka kira direba ɗinsu suka wuce. Tunda suka fito garin ya haɗe da hadiri ko a jikinsu har suka isa ƙasar gubin dajin. A daidai dutsen ya ajiye su. Sun fara hawa dutsen kenan aka yi wata irin tsawa da walƙiya. Sai kan dutsen a take bukkan boka na kan tudu ya bayyana, ya fara ci da wani irin mahaukacin wuta. Dutsen ya fara jijjiga. Ihun shi suka fara ji har ya fito daga bukkan, jikin shi yana ci da wuta, ihu yake ta kurmawa har ya ƙone kurmus. Suna kallon shi cikin tsoro. Wata tsawa aka kuma yi da ya sa su yin wani irin tambul, suka gangara kasan dutsen suna kurma ihu. Wata walƙiya aka sake sai ga sa a gaban motar su. Kowa ya ji jiki. Duk sai ihu take idanta tana kiran idanta da kuma kafarta. Da sauri direban ya karasa ganin kamar dutsen ya fara aman mota. Da sauri ya sa su a mota ya figi motar da gudu suka fice daga gurin, dukkanin su sun sume. Asibiti ya nufa da su, da sauri likitoci suka karɓe su sai emergency. Mom da dad ɗinta direba ya kira, a take suka bayyana cikin tashin hankali. Kusan awa 2 daktar suka fito cikin sanyin jiki, ya ce su bi shi ofis ɗin shi. Bayan sun zauna yake faɗa musu, ya sunan patient ɗin namu? Mummy ta ce ɗayar sunanta Rukayya, ɗayar kuma Aisha. Girgiza kai likitan ya ce ya zan yi to na bambance su? Mummy ta ce Rukayya ita ce baka, Aisha kuma ita ce fara. Gyaɗa kai daktan ya ce sorry to say, Rukayya ta rasa idanta, ƙafarta ɗaya kuma ta samu matsala sosai yanda ba za ta ƙara aiki ba. Ihu Momi ta sa tana kuka sosai tare da sumbatu. Da ƙyar daɗi ya sa ta ta shiru, cikin sanyi ya ce Aishan fa? Dakta ya ce ita kam karaya ce kawai a ƙafa. Gyaɗa kai daɗi ya tare da godiya ga daktan suka fice. Momi na aikin kuka. Kiran daɗin Aisha mahaifin Ruks ya yi, ya faɗa mishi cikin tashin hankali ya ce gashi nan bari ya sa a yi mishi booking ɗin flight. A ranar ya ƙaraso ya zo ya samu sun farka. Ruk sai zagin Ayush take tana ɗura mata ashar ta uwa ta uba. Wai ta ja mata tana zaman zamanta ta sa ta zuwa gurin boka waye waye. Zagi kala kala. Ganin abun ba na kare ba ne ya sa ran Abdulsamad ya ɓaci, a take ne mu yi transfer aka shirya komai. A ranar ya ɗauki shi sai asibitin Zaria. Tun a jirgi take ma mahaifin nata kuka. Ta kwashi ƙarya da gaskiya ta faɗa wa mahaifin nata wai Aliyu tun da ya aure ta yake wulaƙanta ta. Ya ce ba don mahaifinta ba da ya sake ta. Gashi tun da ya aure ta bai taɓa bata ko biyar ba, ga duka. Ƙarya dai kawai. Shi kuma ya hau kai ya zauna, ran shi ya matuƙar ɓaci, ya kuma ɗau alwashin ɗaukar fansa akan Aliyu. Ita kuma sai ƙara zuga shi take. Barin ta yayi ya wuce Kaduna, ya je ya sauke wa mominta. Wai yarta ta yi hatsari ba za ta iya zuwa ta duba ta ba saboda baƙin hali, waye mutu waye rai. Hakuri ta bashi har ya hakura akan gobe da sassafe za su tafi tare. Tunda suka dawo rayuwa take tafiyar musu daidai cikin farin ciki da jin daɗi, masu zuwa aiki na yi. 'Yan makaranta ma suna zuwa, sai 'yan matan da ba sa komai sai yawo daga Jimeta zuwa Yola. Ta ran da suka da take wasan buya da shi wai ta kunya. Shi abun ma dariya yake bashi. Yau ma ya wuce Kedi magana aikin shi. Da ƙyar suka yadda suka mayar mishi da aikin shi saboda an dan samu tangarɗa da bai san daga ina ba. Amma alhamdulillah komai ya daidaita, an mayar da shi matsayin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.